Babban gida. Muka ce yau shine shigarta na huɗu gidan, don cike take da mamakin girman gidan da yawan jama'ar cikinsa, har sai da ta gaji da gaishe su ta isa sashen su Nazma ta gaida Bilkisu. Nazma ta tare ta tana murmushi suka shige cikin ɗaki. Muka ce zuciyarta ta kasa samun natsuwa. Ki gaya min me ke faruwa, Bombi faɗan adam ne kamar ki, ba mala'ika ɗaukar rai ba ne, ha ba dan Allah ina son ki gaya min duk me ya janyo wannan. Wai tambayar me kike min haka Khadija? Ina nufin ya Zaid, mutumin da kika kusa kashe kan kewa a kan shi, me yasa shi shiga rayuwarki? Khadija, ban san shi ba, ban taɓa kula shi ba, ban san dalilin da yasa shi farauta ta ba. Ƙarya kike yi, ban yadda ba, kin san shi, na rantse kin san shi. Bombi butun ne shi wanda baya taɓa shiga rayuwar mutane. Abin ma da ka tsoma shi ciki bai cika damunsa ba, balle ya cusa kansa cikin abin da ba ruwansa. Ki gaya min gaskiya, wala Allah ki sami wasu shawarwarin daga gare ni. Da sauƙi ajiyar zuciya, ba ta da zaɓi, tilasta gaya mata masomin abu. Khadija ta miƙe tsaye tare da nuno ta da yatsa cikin kiɗima, ke ce, to nan ne muka tsaya yanzu ko za mu ci gaba. Khadija, ya gaya miki ne? Amma ina so in tunasar da ke mutum baya taɓa wucewa ƙaddararsa. Da cije leɓe tare da kaɗa kai. Na sani Nazma, haka ne, yanzu tunanin yadda zan samo miki mafita nake. Da kuma ta zauna. Abu ɗaya zan gaya miki shine kaɗai zai iya zama mafita da na sani, sai dai ina tsoron ba za ki iya aikata hakan ba. Kada ki yi kokwanto, zan yi in har yin zai sa shi fita a rayuwata. To ki je gidansa, ki ƙasƙantar da kanki, ki ba shi haƙuri. Ina ganin in kin yi haka zai sassauta. Bombi ba shi da mutunci, amma wani fannin yana da raunin zuciya. Da fita dukkanin idonta, ba zan iya ba, ba za ni ba. Khadija ta ɗaga kafaɗa gami da taɓe baki. Ok, shi kenan, ai dama ban ce lalle ba. Amma ina son ki sani in ba wannan hanyar kika bi ba, bai zama lalle ki samu wata hanyar ba. Ni na fi kowa sanin mutum ne shi mai kafiya da taurin kai, ba shi da tsoro, baya ganin mutuncin kowa. Inda a ce manemin mata ne, ba ƙaramin aikinsa ba ne ya tsare ki tare da keta miki haddi a bainar jama'a. Ta miƙe, ni zan wuce gaba. Gaba ɗaya ta kasa motsawa daga inda take. Dab da za ta bar ɗakin ta ce za ni. Cikin sarƙewar murya. Amma ke ce za ki raka ni, kuma ina ce unguwarsu? Ba fa tare suke da iyayensa ba. Sai ne fuskarta ya sauya. A kada ki damu, tare suke da matar wansa, amma ba a cikin gida ɗaya ba, suna makotaka da juna, sai dai gate ɗinsu ɗaya. Kina nufin shi kaɗai ne a gidansa? Ta kaɗa kai. A ba za ni ba, ta faɗa cikin ɗaga murya. Ya yi min duk abin da zai yi, sai dai na sani bai isa ya aikata min abin da Allah bai yi min ba. Tozarcin Allah kaɗai shi ne tozarci, tozarcin mutum shirme ne, Allah ba zai ba shi iko a kaina ba. In har ga ya cutar da ni, daman can haka Allah ya tsara. Murmushi kawai Khadija ta yi, saboda takaici ko rakiya Nasma ba ta iya yi mata ba. To, Nasma an shiga wani ƙarshen mako inda ta kasance cikin 'yan uwanta cikin ɗebewa junansu kewa. Anas ne yake ba su labari suna ta faman dariya, cike take da nishaɗi, ta mance duk wata matsala ta Bombi. Murjanatu ce ta soma ba su labarin gidan ƙawarta da ta je hadari ya haɗu, gari ya yi baƙin ƙirin, ƙawarta ta haɗa kan 'ya'yanta saboda kada su fita. Sannu a hankali aka soma yayyafi, ɗaya 'yar shekara 3 ta saka rigima sai ta fita ta siyo alawa. Uwa ta ce babu inda za ta cikin wannan ruwan. Buɗar bakin yarinyar sai cewa ta yi sai an fita ɗin, sarkin son ‘ya'ya. Gaba ɗaya su Bazma suka dinga dariya da shewa, har da masu ƙwalla da masu riƙe ciki. Ita kan mutuniyar Nasma ta dai murmushi saboda ita ba mace ce mai son surutu ba. Ana haka kakansu ne ya shigo, Baffa Hamza na biye da shi, fuskokinsu babu walwala. Haka ya saka kowa ya shiga wasu wasi, sai dai dukkansu kallon su na ga Nasma. Sai gabanta ya shiga bugawa.
Bata taɓa ganin irin wannan fuska haka ba. Ke Nazma, biyo mu, kaka ya ce. A karo na biyu cikin ta yi wani karta. Tun da suke da shi ko magana zai mata yakan yi mata cikin kulawa da rarrashi. Abba, ka gafarce na, amma ji nake yi a cikin gidan nan duk yaron da ya aikata wani laifi akan yi masa hukunci cikin 'yan uwansa, kila hakan ya zamo darasi ga sauran yaran. Ji ta yi tamkar ta mace agun kanta ya shiga wani mugun sarawa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta shiga tariyo wani laifi ta aikata amma ta rasa. Shin me ke son faruwa da ita? Ta ɗan motsa wala Allah ta farka daga mafarkin da take yi, don haka a hankali ta ɗaga kai ta ɗan saci kallon su. Suna nan ba su ɓace ba, hakan yasa ta gasganta cewar ba mafarki ba ne. Tuni idanunta sun gama cika da ƙwalla, musamman da ta lura da har iyayen gida sun fito sun tsaya suna jiran a koro bayani. Abin da ake iya faɗa cikin jama'a daban yake, in ji kaka. A zatona babu bare a cikinmu. Yusra ce ta tashi a guje ta shiga sashen su Bilkisu ta shaida mata abin da ke shirin faruwa. Cikin rudani ta zire hijabinta ta fito a ƙofar sashen ta ta iya tsayawa cike da fargabar abin da ‘yar tata ta aikata. Kaka ya jinjina kai. Dole aikata abin da Hamza ke so, hakika bai yi ƙarya ba, ana hukunta kowane yaro a gaban ‘yan uwansa, a duk lokacin da ya yi wani abun akan bayyana wa sauran yara, kin aikata hakan zai iya janyo ƙananan maganganu. Don haka ya sa hannu cikin aljihu ya zaro wata baƙar leda ya zira hannu ciki, zobe ya ɗauko ya nuno mata cikin kiran sunanta. Wannan nawaye? Da saurinta ta kai kallonta ga yatsun hannunta ba ta ga zoben ba. Nawa ne, ta faɗa cikin murya inniya. Ya sake zira hannu sai ya ɗauko brazier da pant ya ɗan ƙunshe shi a hannu saboda kunya. Gumfaye ɗib. Baffa Hamza ya daka mata tsawa. Ba kya gani ne wannan kuma fa? Wani gumi ya karyo mata ta tsakiyar ka, lokaci ɗaya kuka ya ƙwace mata. Ya ƙarasa gabanta ya shaƙo ta, ya kifa mata mari, ya ƙara shaƙo ta. Ba kya ji ne? Ki buɗe baki ki yi magana, na waye? Kamar za ta mace saboda shaƙa. Cikin shaƙaƙƙiyar murya ta ce na wane? Sai sake ta ta faɗi tun a ƙasa. Idanun kaka suka yi jawur, ya juya ya soma tafiya. Dab da zai shige sashen sai ya juyo ya ce, Musa, sauran hukunci na gare ka. Kawu Musa shi ne ke hukunta yaran gidan a duk lokacin da suka aikata wani laifi, shi ya sa ma yaran ke kiransa da mai unguwa na malle. Saboda muguntarsa san ba shi da tausayi, in ya fara jibga baya ji baya gani. Aiko kamar ya sami nama ya so madukanta. Da shiga zabga ihun kuka, yaran gidan kowa ya tausaya mata. Husna da Bazma tun da aka so madukanta suka fara kuka. Lokacin da Baffa Hamza ya shiga zayyano musu abin da ya faru, samarin gidan kowa ya kiɗime. Ai wallahi Nazma, gwara ki mutu da ki janyo mana wannan abin kunyar. San baki ba, ko da yake jininki ya gaure da na waɗansu. Abin da muka dinga jewa Abubakar kenan ya kasa fahimta. Waye ga irin ta nan, sigalalliya, tun kina ƙaramar kin koyi halin jarababbiyar. Zainab ta katse ta, haba Hadiza, me yasa kike haka ne? Waɗannan maganganun ba su kamace ki ba. Baffa Hamza ya daka musu tsawa, kowa ya soma watsewa daga gun. Tsawar Baffa Hamza bai hana matar tasa ƙarasa abin da ke cinta ba, ta ja tsaki, tir da ku Bilkisu da ‘yarta, eh Allah wadaranku. Da gudu Balki ta koma sashenta tana sharar ƙwalla. Zainab ta ce, ai dama laifi tudu ne, mutum yakan taka nashi ya hango na wani, gwano kuma baya taɓa jin warin jikinsa. Sai ta bar gun gaba ɗaya. Hadiza ta buɗe murya, ko ma me yaro na yake yi bai fita a waje ba, ehe. To, kowa ya gama barin gun banda Nasma wacce ke zaune jiki a farfashe. Yusra ta fito cikin kuka ta riƙo hannunta suka bar gun. Bilkisu na ganin ta ta kawar da kai bata daina kukan ba. Idanunta da ƙyar take iya buɗe su saboda kukan da ta ci.
Nazma ta zara hannunta daga cikin na Yusra ta ƙaraso gaban umminta ta durƙusa akan gwiwoyinta tana kuka ta kasa magana. Ta shekar umminta ya sa ta haɗe nata kukan. Wallahi ummi, ban sani ba, ban san komai akan abin da ake tuhumata da shi ba, ki yarda da ni. Fidda hannu ta yi ta tsinka mata mari wanda ya katse mata duk kare da take niyyar yi wa kanta. Akan me zaki mare ta? Abubakar da ke ƙoƙarin shigowa ya tambaya. San ban yadda da wannan bakin sharrin ba, domin ba mu ba ta irin wannan tarbiyyar ba, sai dai koma me zan ci gaba da kai kuka na ga Ubangiji. Wala mutum ko aljan mai neman ta da sharri, Ubangiji ya mayan masa da aniyarsa. In kuma za a ci gaba da aibata min ɗiya a cikin gidan nan, zan iya ɗaukar kowane irin mataki. Sai ya ɗago ta daga durƙushe, ya isa haka, ki daina kuka, na yarda da ki, ba za ki aikata ba, na san ba za ki tozarta mu ba, Allah ya miki albarka, ya faɗa cikin rawan murya. Da sauri Nazma ta ɗago kai ta dube shi, ƙwallon fuskar sa yake ƙoƙarin gogewa, hakan ya fi komai ɗaga mata hankali. Yi saurin basarwa ya riƙo hannunta suka yi ɗakinsa. A nan ma ci gaba ya yi da lallashinta cikin kallon jikinta yadda duk aka farfasa mata shi. Ya dinga ƙudurci wasu abubuwa a ransa wanda shi kaɗai ya bar wa kansa sani. To, a can sashen kaka ya kasa zaune kasa tsaye, ihunta lokacin da kawu Musa ke jibgata ya kasa ɓace masa. Ya kuma ya zauna ya rintse ido, tausayin Nazma ya hana shi sukuni. Ya sake miƙewa ya leƙa harabar gidan. Yusra ya hango, ya kwala mata kira tare da faɗin ta turo masa su Abubakar. Bilkisu ta ɗauko gilanta ta yo gaba, shi kuma ya tisa Nazma a gaba. A haraba gidan su Hadiza ne ke tankaɗe, daga nan Bilkisu suka hau waƙe-waƙen habaici. Kaka ke cewa, wato muna zaune da Hamza wata mota ta yi fakin a ɗan nesa da mu. Ba a buɗe motar ba, gilas kawai aka ɗan sauke. Wanda ke cikin motar ya kira yaron da ya zo gilmawa ta kusa da shi ya ba shi ledar. Ya nuno wa yaron inda muke zaune, yana miƙa masa baƙar ledar ya ja motarsa. Da yaron ya zo ya ce Nasma ce ta mance da shi a gidansa. Ya yi shiru zuwa wani lokaci, ya dubi Nazma. Ki gaya min gaskiya, meye gaskiyar lamari? Sai ta ɗago idanunta waɗanda saboda kuka sun tattaso, ta dubi abbanta. Za ta sake yin kuka ya kaɗa mata kai alama kada ta yi. Ya ɗora da faɗin, ki buɗe baki ki magana mana. Kaka ya ce, Nazma, wannan shine tukuncin irin ƙaunar mu gare ki? Eh, nawa kike? Me kika rasa? Me ba a miki? Kaka, har yanzu fa ni na kasa aminta da wannan batu. Abubakar ya ce, Hayya Abubakar, ai ba shaidar ɗan yau. Ya ci gaba da faɗin, kin bani kunya, kin ba wa zuri'ata kunya, kin kuma karya kima da mutuncin gidan nan. Kar ki yi mamaki in na ce zancen nan ba zai tsaya ga gidan nan kaɗai ba, an ta goranta mana kenan. Yanzu ki gaya min tun yaushe kika fara zama haka? Ya kaurara murya, ya yi kurari, amma duk ta ƙi magana, sai kuka da take yi. Abubakar ya amshi magana cikin tausasa murya. Na sani ba za ki aikata haka ba, ki gaya min wa kike zargin zai aikata miki haka don na gaggauta ɗaukan mataki a kai. Hmm? Kar ki yi ƙoƙarin saka kowa naki a ciki, ki yi fatan abin ya tsaya a kan ki ke kaɗai. Gargaɗin ƙawarta Khadija ya dinga dawo mata cikin murya kuka ta ce, Wallahi ba na zargin kowa. Ya kafe ta da ido cikin ruɗani har harshen sana sarƙewa. Kina son ki ce kin aikata kenan? Ji ta yi gaba ɗaya tana jin kunyar maganganunsu. Wallahi papa ban sani ba, ban san abin da ke bibiya ta ba, ban san komai a kai ba. Papa ka ce da ni mafarki nake yi, ka gaggauta farkar da ni. Wani kyakkyawan mari ya kwaɗa mata sai da ta kifa gami da fasa baki. A, ya isa haka Abubakar, ya isa. Ya miƙe zai tattaka ta, kaka ya riƙo shi. Ka fita, ka fita na ce. Yi waje yana sharar ƙwalla. Kaka ya leƙa ya shiga ƙwalawa kawu Yusuf kira. Ga Nasma nan, ka kai ta asibiti a bincike ta sosai don tabbatar da babu komai a jikinta.
Abu Yusuf ya ce, "Kaka, kana nufin a yi mata gwajin ciki?" "Eh, haka nake nufi. Ke, tashi ki bi shi." Sai ta miƙe, ko gabanta ba ta iya gani, roƙo take a zuciyarta Ubangiji ya gaggauta karɓar numfashinta. To, a haraba gidan Kawu Yusuf ya ce ta je ta ɗauko gyalanta. Bata ga kowa a sashen su ba, sai murya abbanta da ta dinga ji sama-sama a can cikin ɗakinsa. Da yaya migele, bata tantance wani iri ba ne, ta yaɓa ta fito waje. Anas ta gani ya fito daga cikin Adaidaita Sahu, ya wuce bai ce da ita komai ba. Gida ya shiga, kimanin mintuna 3 ya dawo. "Ki shigo mu je, abbana ya yi gaba." To, ta san halin Kawu Yusuf, ta san nufinsa, ba zai haɗa tafiya da ita ba. Ta shige a Daidaita Sahun cikin matsanancin tashin hankali, ta dukar da kai, kukan ta ya yawaita. Anas ya shiga ya soma ja, babu wanda ya yi wa ɗan uwansa magana. To, a haraba asibitin Murtala ya fakin ya fito. Tana ƙoƙarin fitowa ya kira sunanta. Ta ɗaga kai a hankali ta dube shi, da sauri ta kawar da kai saboda idonsa da ta hanga ya yi jajir. Kamanninsa sun sauya, kamar baya Anas mai son ta ba, kamar baya Anas da ya fi kowa fara'a ba, kamar baya Anas ɗin da bai taɓa fushi da ita ba. Zuciyarta ta yi rauni, saukar wani abu ta ji a jikinta. Idanunta cike da ƙwalla, ta duba, sai ta ga mayafi ne. Sai a lokacin ta lura ashe tsummar goge-gogen su ma ta yafo ta fito, tana bin shi a baya. Laboratory suka nufa, wato ɗakin binciken kimiyya. Kawu Yusuf na tsaye da wani likita. Likitan ya dube ta. "Mu shiga ko?" Ya faɗa cikin raunananniyar murya. Anas ya bi ta da kallo cike da fargaba. Ya cije leɓe tare da sauke ajiyar zuciya. Allah kada ka sa haka. A can cikin ɗakin likita ya dube ta. "Ki shirya, jinin ki zan ɗauka, amma kafin nan shiga can toilet ɗin ki yi fitsari a cikin kwalban nan." Ta karɓa ta yi yadda ya ce, ta dawo ta miƙa masa ya ajiye a kan tebur. Wani tsinki ya saka a ciki, ya sa sirinji ya zuƙo jininta. "Zauna a nan kafin sakamako ya nuna." Ya dube ta. "Ma me yasa kike son ɓata rayuwarki? Ga ki yar karama da ke. Me matsalar ki ne? Ko kuɗi kike buƙata?" Da dukar da kai. "Ke baby mai kyau, ki buɗe baki mana ki gaya min matsalar ki. Ga ki da kunya kamar ba za ki aikata ba. Yanayin ki san bai nuna ba." Haka yi ta surutansa, daga bisani ya shiga duba gwaje-gwajen nasa, ya dube ta a lokaci ɗaya yana murmushi. "Allah ya taimake ki, amma ina baki shawara kada ki ɓata rayuwarki, ki gaggauta tuba, ki mace ce mai tsada, ki gode wa Allah da ni'imar da ya yi miki gun kiyaye mutuncinki." Sai ɗauko takarda ya yi ‘yan rubuce-rubucensa. "Ok, tashi mu je." Sai ko ta ce, "Likita, don Allah yana son in akwai gwajin da ake yi wa mace don a tabbatar da bata wulaƙanta rayuwarta ba, ina son ka yi mu." Sai sururu yana dubanta. Yarinyar na son bashi tausayi. Ya bi ta da wani kallo da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Ya jinjina kai. "Kada ki damu, wuce mu je." To, Kawu Yusuf da Anas na zaune, da ganin su suka yi saurin miƙewa. Likita ya mika musu hannu suka yi musabaha, ya ce, "Babu wani abu da ke jikinta, asali ma bata taɓa sanin wani namiji ba. Abin da na gani kenan." To, masu sauraro, bari mu tsaya a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da ra'ayoyi, sharhi ko ra'ayoyi.